ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 10 a sharhi da muke gabatarwa akan khulasatu targhib, hadisai na littafin at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri, Allah maɗaukaki ya masa rahma. A yau za mu karanta hadisi na uku insha Allah, yana shafi na 12. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan kimar talakawa. Hadisin yana ɗauke da bayanin manzon Allah akan kimar talakawa. Wa an Mus'ab ibn Sa'adin, an karbo hadisin daga Mus'ab bin Sa'adin, an abihi, ya karbo hadisin daga mahaifinsa. Mahaifinsa shine Sa'ad bin Abi Waqqas, sahabin manzon Allah radiyallahu anhu, annahu dhanna. Sa'ad bin Abi Waqqas yayi zato, ya taba tsammani, anna lahu fadlan ala man dunahu, cewa shi yana da wata falala akan waɗanda suka gaza shi min ashabin nabi, daga cikin sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato Sa'ad ya taɓa yin zato, ya taɓa tsammanin cewa yana da wata falala wacce ta ɗara waɗanda suke ƙasa da shi. Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin waɗanda suka fara musulunta a tarihin musulunci, yana ma da dangantaka da manzon Allah ta gefen mahaifiyarsa. Saboda haka yana cikin as-sabiqun al-awwalu, waɗanda suka riga kowa karɓan addinin musulunci. Allah ya ƙara musu yarda. To don haka idan mutum kamar Sa'ad ya yi tunanin yana da wata falala akan wasu, kai za ka ɗauka ba laifi ba ne. Faƙala nabiyullah, sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innama yansurullahu hadhihi al'ummata.
Shi Allah yana ba da taimako ga wannan al'umman ne kawai bi da'ifiha, ta dalilin masu rauninta. Allah maɗaukaki yana ba da nasara ga wannan al'umma. Kaga abin da annabi ya faɗa, bai ce ga sahabbai ba, bai ce ga makusantarsa ba, ya ce hazihil ummata, wannan al'ummar gaba ɗayanta Allah yana ba ta taimako ne ta dalilin mai? Manzon Allah ya ce bi da'ifiha, ta dalilin masu rauninta, ta dalilin masu raunin al'ummar annabi Muhammad muke samun taimakon Allah, in ji manzon Allah. To sai annabi ya fassara abin da ya faɗa, sai ya ce bi da'awatihim, ta dalilin addu'o'in masu rauni, wa salatihim, da sallarsu, wa ikhlasihim, da ikhlasinsu, da wato da tsarkin zukatansu. To wannan shine hadisi na uku, kuma za mu gabatar da bayanai kamar kashi bakwai akan wannan hadisin insha Allah. Na farko, game da riwayoyin hadisin, don ka gane cewar hadisin babu shakka ya inganta daga manzon Allah. Wannan riwayar da ya kawo riwaya ce ta al-Imam nasai, tana Sahihun Nasa'i, babul istinsari bi da'if, sunan babin kenan. Al-Imam Nasa'i ya ce babi akan ana neman nasaran Allah ta hanyar masu rauni. Ana neman nasaran Allah ta wace hanya? Ta hanyar masu rauni. Shine hadisi na 3178. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2388, amma asalin hadisin yana Sahihul Bukhari. Shi wannan hadisin yana Sahihul Bukhari. Yanda ma al-Imam Bukhari ya kawo shi, ya saka shi a sunan babin, babu man ista'ana bi du'afa'i was salihin fil harbi, babi akan wanda ya nemi taimakon Allah ta wace hanya? Ta hanyar masu rauni da mutanen ƙwarai idan an tafi yaƙi. Idan za a tafi yaƙi, ka nemi taimakon Allah ta wace hanya? Ta hanyar masu rauni da kuma mutanen ƙwarai. Shine hadisi na 2896. Hadisin yana Musnadul Imam al-Bazzar, shine hadisi na 1159. Littafin Musnadul Imam al-Bazzar, hadisin ya taho marfu. Shi wannan hadisin, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, mujallar na 6, shafi na 89, ya ce hadha siyaqu mursal. Wannan hadisin da muka karanta mursal ne. Idan aka ce mursal, an tsallake sahabin manzon Allah. Sai asali abin da ya sa, saboda shi wannan Mus'ab bin Sa'adin yana daga cikin yaran Sa'ad bin Abi Waqqas, amma ba a haife shi a zamanin manzon Allah yana da rai ba. A lokacin da aka haife shi bai kai ya ruwaita wani hadisi na manzon Allah ba, ba shi da, don Sa'ad bin Abi Waqqas yana da yara masu yawa. Shi wannan yaron lam yudrik zamana hadha alqawl, bai riski lokacin da aka faɗi wannan maganar ba. Lakin huwa mahmulun ala annahu sami'a dhalika min abihi. Shi yasa a hadisin aka ce an abihi, ya karbo daga babansa, saboda baya gurin, baban shi ne ya bashi labari. Babansa Sa'ad bin Abi Waqas shine sahabin manzon Allah. Shi yaron a lokacin da aka haife shi bai riski wannan zamanin ba. To amma mahaifinsa yana gaya ma yaran abubuwan da suka shafi ilimi game da addinin Allah, yana karantar da su. Saboda haka yasa ya jingina hadisin ga babansa. Amma akwai hadisin yanda ya taho marfu, yana Musnad al-Imam al-Bazzar, yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, babu fadl al-du'afa yawm al-qiyamah. Shi kansa Sa'ad bin Abi Waqas ya ba da labarin, ya ce kuntu azunnu, ni na kasance da ina tsammani, anna liya fadlan ala man wara'i, Ya ce na ɗauka tunda ni ina da ƙarfi, ina da bajinta, ina da ƙwarewar yaƙi, ina da dukiya, sai ya ɗauka yana da wata falala a sama da sahabban Annabi Muhammad. To shine sai manzon Allah ya ce masa, ai nasarar da al'umma sama take samu gaba ɗaya ta dalilin masu rauni ne, ba masu ƙarfi ba. Ibn Hajar ya ce bi barakatihim wa du'aihim. Me dalilin da yasa muke samun nasara? Manzon Allah ya ce al'ummarsa tana samun nasara ne ta dalilin albarkan masu rauni, ta dalilin talakawa, ta dalilin addu'o'insu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan akwai riwayar da ta zo wanda tana Musnadul Imami Ahmad, wanda ta zo da wannan bayani. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a wannan riwayar yake cewa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum? Shin ana ba ku nasara, shin ana ba ku arziki ne in ba dan masu rauninku ba, in ji manzon Allah. Shin kuna samun nasara, shin kuna samun arziki ne in banda ta dalilin masu rauni? Wannan ya taho ta littafin Ahmad bin Ibrahim al-Ismaili wanda ake ce ma al-Mustakhraj ala-Sahih, kuma hadisin ya tabbata marfu an Mus'ab bin Sa'adin, yake cewa ra'a Sa'adun, kaga ya danganta abin ga babansa, yana cewa da can mahaifina yana tsammani yana da wata falala, yana da wata daraja, yana da wata martaba a sama da sauran sahabban manzon Allah. To sai Annabi faɗa masa haka. Kuma abin da ya faru shine ya ce ya Rasulallah, shi Sa'ad bin Abi Waqas ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ar-rajul yakunu hamiyatal qaumi. Ya Rasulallah, mutum ne ya kasance a yaƙi mai ƙoƙarin ba da kariya ga 'yan uwansa idan an tafi yaƙi. Ya fi bajinta, kamar misali idan za a tafi yaƙi, za ka samu wani yana da hali, saboda haka yana da doki, yana da makamai waɗanda ake ji da su, yana da ƙwarewa. To sai a samu kuma wani talaka ne, ba shi da dokin, ba shi da makaman, amma yaƙin da za a tafi da shi. Abinda Sa'ad yake tabbatarwa kenan, za a tafi yaƙi sai ya zama wannan mayaƙin, wannan sojan yana da abin hawa mai kyau, yana da makamai masu kyau, yana da ƙwarewa, ta dalilinsa an samu nasara a wannan yaƙi. Wancan kuma talaka ne, shi ma ya tafi yaƙin, ba ba shi da wannan wadata irin ta wancan sojan. Saboda haka idan aka gama yaƙi sai wato Sa'ad bin Abi Waqas yake tambayan Annabi, ya ce masa yakunu sahmuhu wa sahmu ghairihi sawa'un? Ya Rasulullah, yanzu idan aka gama yaƙi, shi wannan soja da yake da wadata, yake da bajinta da ƙwarewa, idan aka zo rabon ganima, da shi da wancan talakan rabo ɗaya za a ba su? Yana tambayan manzon Allah. Saboda shi Sa'ad babu shakka Allah ya ba shi bajinta da ƙwarewa na yaƙi, yana cikin sahabbai da suka kai musulunci nahiyoyi na duniya. Allah maɗaukaki ya yi ma rayuwarsa albarka ƙwarai. Sa'ad bin Abi Waqas shine yake tambaya manzon Allah, ya ce idan mutum mawadaci ne aka tafi yaƙi, wancan ko talaka ne, to idan an kama yaƙin yakunu sahmuhu wa sahmu gairihi sawa, shin rabo da wannan zai samu da rabon da wancan zai samu duk ɗaya ne? Shine sai manzon Allah ya ce sakilatka ummuka ibna ummi Sa'ad. Manzon Allah ya ce kai cogare ka ya kai dan Ummu Sa'ad. Wato Annabi yana mamakin sa ya aka yi bai ma san haka ba. Sai manzon Allah ya ce wa hal turzaquna, shin wai ma kuna samun arziki ne? Wa tunsaruna, ana ba ku nasara a yaƙi ne? Illa bi du'afaikum, in ba dan ta dalilin waɗancan masu raunin ba, in ji manzon Allah. Kaga shi Sa'ad yana gani da ƙarfinsa da ƙwarewarsa da dukiyarsa yasa aka ci nasara a wannan yaƙi. Sai manzon Allah ya ce a'a, ai nasarar da kuka samu ma Arzikin ma da kuke samu a duniya gaba ɗayanta ta dalilin masu rauni ne, in ji manzon Allah. Wannan hadisin yana Kitabul Musannaf al-Hafiz Abdurrazzaq as-San'ani, hadisi na 9691, min tariqi Makhul, wanda shi ma ya kawo kissa ta Sa'ad fi hadhihi ziyada, fi qissatihi ziyada ma'a irsaliha. Makhul ba sahabi ba ne, saboda haka in ya ba da labari, wannan labarin shi ma mursal ne. Amma kasancewar an samu hadisin ya inganta ta hanyoyi daban-daban, wanda shi kansa Sa'ad bin Abi Waqqas ya ba da labarin. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce, ya Rasulallah, ara'aita rajulan yakunu hamiyatal qaum wa yadfa'u an ashabihi. Mutum ne ya tafi, aka tafi yaki, ya kasance mai ƙoƙarin ba da kariya ga 'yan uwa. A yakunu nasibuhu ka nasibi gairihi? Shin rabon da zai samu a gani ba zai zama daidai da rabon da wani zai samu? To kaga shi Sa'ad abin da yake kaddarawa, idan aka tashi rabon ganima, ya kamata ganimar mai hali mawadaci tafi ganimar da za a ba ma matalauci. Sai manzon Allah ya ce a'a. Don ka dubi Nailul Awtar, al-Imam Shawkani ya kawo bayani game da wannan hadisin shi ma. Ala hadha fal muradu bil fadli iradatu, yani az-ziyada min al-ganima. Shi abin da yake nufi, shin idan aka tafi yaƙi, rabonsa da rabon talaka zai zama ɗaya? Fa'a'lamahu Rasulullah, sai manzon Allah ya ba mu Sa'ad labari, anna sihamal muqatala sawa'un. Manzon Allah sai ya ce masa, idan an tafi yaƙi, an gama yaƙi, rabon ganima ɗaya ne ga dukkan mayaka da suka tafi. Dukkan mayaka, duk wanda ya tafi wannan yaƙi, rabo ɗaya ne. Sai manzon Allah ya nuna masa cewa sawa'un, fa in kana alqawiyyu yatarajjahu bi fadli shaja'atihi. Shi wannan mai ƙarfi, mai ƙwarewar yaƙi, mai dukiya, idan yana ganin ya taimaka da ƙwarewarsa da dukiyarsa, to sai manzon Allah ya ce fa inna dha'ifa, shi ma mai raunin, yatarajjahu bi fadli du'aihi wa ikhlasihi. Shi ma ya ba da nashi gudunmawa ta wace hanya? Manzon Allah sai ya ce ta hanyar addu'a da ikhlasi. Manzon Allah ya ce idan kai kana da hali, saboda kana ganin ka yi ƙoƙari ka ba da taimako ga yaƙi, to wancan talakan da kake ganin ba shi da wata dukiya, shi ma ya ba da nasa gudunmawa ta hanyar addu'a da kuma ikhlasi. To za ka ga wannan sharhi a littafai da dama, kamar Mirqatul Mafatih, hadisi na 5232, da hasiluhu annahu innama ja'ala an-nasra 'ala al-a'da'i. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita nasara akan makiya. Me ke sa a samu nasara akan makiya? Na ɗaya. Na biyu, ƙaddara tausi'ar rizqi alal agniya. Ya ake yi mawadaci ya samu dukiya? Sai manzon Allah ya ce bi barakatil fuqara'i, albarkan talakawa ne. Manzon Allah ya ce idan kaga an yi nasara akan makiya, albarkan talakawa ne. Idan kaga mawadaci ya samu dukiya, nan ma albarkan talakawa ne. Fa akrimuhum, kamar Annabi yana cewa ku daraja waɗannan talakawa, la tatakabbaru alaihim, kada ku nuna girman kai a kansu, kar ku ɗauka ku ne kuke gyara zaman duniya, ba ku kaɗai ba ne. Fa innahum ahlu sulukil mahabba ala abyaqil mahajja. Talakawa suke nuna son su ga Allah a hanya wacce take da kunci. Misalinsa shine a lokacin da za a tafi yaƙi, shi mai dukiya zai iya sayan sulke, rigan ƙarfe, ya sayi rigan ƙarfe, ya samu doki, ya samu makami mai kyau, ya yi ta training kafin a tafi yaƙin. Amma idan aka tayi tafiya yaƙin, shi talaka ba shi da kuɗin da zai sayi doki, ba shi da kuɗin da zai sayi rigan ƙarfe, ba shi da hanyar da zai samu wani abin hawa da zai yi training. Amma da Annabi ya ce a tafi yaƙi, talaka zai ɗauko dorinarsa ko sandansa ya rataya a kafaɗa ya doshi wannan yaƙin. Shi ne manzon Allah ke cewa, shin tsakanin mutum biyu ɗin nan waye wanda ya fi tsarkin zuciya? Wannan shi yasa manzon Allah ya ce In kun ga kun samu nasara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi da'awatihim wa salatihim wa ikhlasihim. Kun samu nasara ne saboda addu'arsu, saboda sallarsu, saboda ikhlasinsu. Saboda shi talaka idan zai yi addu'a baya saka komai a tsakanin shi da Allah, dan ya san ba shi da wata hanya sai wannan addu'a din kadai. Amma idan mawadaci damuwa ta same shi, kuma har yanzu zaka iya ganewa, idan mutum yana da kuɗi sai ya shiga damuwa, amma tunda yana da kuɗi sai ya kira limamin unguwarsu, da Allah ya tara min malamai kamar guda 10 ko 20 su sauke min Qur'ani. Kaga zai ba su kuɗi ko? Sai ya koma ya kwance sai ta min shari, ana can ana sauke mara alqur'ani. Shi kuma talaka in ya shiga kunci ba shi da kuɗin ma da zai nemo malaman aiko, don haka dole ya tashi cikin dare ya kama bautar Allah, babu wani tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa salatihim wa ikhlasihim, saboda sallarsu, saboda tsarkin zukatansu. Akwai hadisin Huzaifa wanda ya ba da labari yana cewa kunna ma'an nabiyyi fi jinaza, mun taɓa kasancewa a wata sallar jana'iza tare da Annabi Muhammad. Qala, sai manzon Allah ya ce, ala ukhbirukum bi khairi ibadillah, shin kuna so in gaya muku mafi alkhairi daga cikin bayin Allah? Kuna so in gaya muku wanda ya fi alkhairi? Kaji yadda manzon Allah ya ce bi khairi ibadillah, mafi alkhairin bayin Allah karkab, kuna so in gaya muku? Sahabbai suka ce muna so. Sai manzon Allah ya ce abbaiful mustaba'af, shine mai rauni kuma wanda yake ba shi da wata gata, don haka ba a ganin, ba a lissafi da shi a tafiya, ba a ganin zai iya tabuka komi. Manzon Allah yake cewa zuttimraini, shine mutumin da yake sanye da tsummo kara a jikinsa, tsummar riga da tsummar wando. Manzon Allah ya ce mai rauni wanda ake raunanawa, idan an ce ana raunana shi, duk inda ake da wani aiki shi ake nema, zo ka yi min faskare, zo ka yi min kaza, shine almustad'af. To sai manzon Allah ya ce kuma tufafin nasa ma tsummo kara ne. Manzon Allah ya ce rigar tsumma ce, wandon tsumma ne. Sai manzon Allah ya ce la yu'bagu lahu, wanda ba a ko damuwa da shi, ba a ma lissafi da shi a tafiyar al'umma, ba a kirgawa da shi. Wannan hadisin yana nan a littafin nan, za mu iso gare shi nan gaba. Shine hadisi na 3198 a ainihin Sahihu Targhib. Da kuma akwai hadisin Suraqa bin Malik wanda shi ma ya ba da labari mai kamar haka. Akwai hadisin Mu'az bin Jabalin wanda shi ma ya ba da labari mai kamar haka. Wannan kalma da manzon Allah ya faɗa ma talakawa, Annabi yake cewa khairi ibadillah, mafi alkhairin bayin Allah. Kaga wannan kalma tana nuna suna da martaba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn Hajar, Fathul Bari, da mujallal na 8, shafi na 663, ya ce al-muradu bi da'af, menene manzon Allah yake nufi da cewa mafi alkhairin bayin Allah shine mai rauni? Me ake nufi da mai rauni? Sai ya ce man nafsuhu da'ifa, shine mutumin da ransa na da rauni. Idan aka ce ransa na da rauni, kaga bai da mukami, bai da wani mukami a cikin jama'a. Don wanda ke da mukami ba za a ce masa mai rauni ba. Annabi ya ce mutumin da ba shi da mukami litawabu'i, saboda ba shi da wata alama ta girma, wa ba'fi halihi fi dunya, sannan halin rayuwarsa ma akwai rauni, ba shi da mukami sannan kuma ba shi da dukiya. To wannan shi ake cewa ad-da'if. Wal mustad'af, idan aka ce al mustad'af shine al muhtaqar, mutumin da aka rena kimarsa, wanda ba a ɗauka kowa ne ba, li humulihi fi dunya, li humulihi fi dunya, saboda darajarsa ba ta da yawa a duniya, yana tare da kaskanci, don haka ba a lissafi da shi. Akwai riwaya ta biyu ta wannan hadisin da muka karanta. Hadisin nan ya taho ta hanyoyi guda biyu. Wannan hanya ita ce hanyar Sa'ad bin Abi Waqqas. To akwai kuma hadisin da aka samu ta hanyar Abu Darda'i, wanda shi ma sahabi manzon Allah ne. Abu Darda'i ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ibguni fi du'afaikum, ku nemi yarda na a cikin masu rauninku. Ibguni fi du'afaikum, ku nemi yarda na a cikin masu rauninku. Sai manzon Allah ya ce fa inna ma turzaquna, don kuwa ba a ba ku arziki, aw tunsaruna, ba a ba ku nasara, illa bi du'afaikum, face ta dalilin masu rauninku. Wannan hadisin riwaya ce ta Abu Darda. Kaga dai waɗannan hadisai guda biyu suna tabbatar mana al'ummar annabi kanta gaba ɗayanta, duk sa'ilin da muka samu wata nasara ko muka samu wani arziki, ta dalilin waye? Manzon Allah ya ce ta dalilin masu rauni ne, wanda su ne talakawa. Ta dalilin masu rauni, ta dalilin masu rauni ake samun wadata, ta dalilin su ake samun nasaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin na Abu Darda'i shi bai taho a Sahihul Bukhari ba, amma yana Sunan Abi Dawud, yana babu bayan fil intisari bi rujulil khayli wa da'afa. Shi ma haka al-Imam Abu Dawud ya babi, kamar yadda al-Imam Bukhari ya tabbatar, wato ana samun nasara idan ana tare da masu rauni, wanda shi yasa malamai ke ganin idan za a tafi yaƙi kar a ɗauka sai masu ƙarfi za a tafi da su, a tafi da masu rauni. Masu raunin ta dalilin su ake samun nasara. Hadisin yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fil istiftahi bi sa'alikil muslimina. Kaga shi ma abin da ya faɗa kenan, idan za a tafi yaƙi to a nemi nasaran Allah ta hanyar tafiya da matalauta, ba mawadata kaɗai ba. Hadisin yana Sunan Nasa'i, babul istinsari bi da'if, a nemi taimakon Allah ta hanyar mai rauni. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 41, kuma hadisi na 2896 da hadisi na 2388. Haka nan Silsilatu Sahiha, hadisi na 779, da Sahihu Targhib, hadisi na 6. Wannan shine bayani na farko. Bayani na biyu, wannan hadisin da muka karanta yana tabbatar mana addu'ar masu rauni ta fi tasiri akan addu'ar mawadata. Wannan ya fito ƙarara ta bayanin manzon Allah. Ka dubi hadisin nan da kyau ka karanta, kai kanka za ka gani. Innama yansurullahu hazihi al'ummata bi da'ifiha. Innama yansurullahu hadhihi al'ummata bi da'ifiha. Sai ya ce bi da'awatihim. Kaga annabi yana nufin ta dalilin addu'ar masu rauni al'ummarsa take samun nasara. Ai manzon Allah ya san masu hali su ma suna addu'a ko? Manzon Allah ya sani mawadata masu hali suna addu'a, amma ya ce manzon Allah bai magana kansu ba. Ya ce al'ummarsa gaba ɗaya tana samun nasara ne ta dalilin addu'ar masu rauni. Kaga wannan ya tabbatar da addu'ar masu rauni akbar wa a'zam min ghairihim, wanda yana cikin sabubban samun nasaran Allah. Kuma zaka gani zaka ga wannan ta sharhin da magabata suka yi ma wannan hadisi. Misali, al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir, yana juz'i na farko shafin 105. Manzon Allah ya ce inna ma tunsaruna bi du'afaikum, ana ba ku nasara ne ta hanyar ta dalilin masu rauninku. Wannan kalma ce ta manzon Allah. Sai al-Imam al-Munawi ya ce bi sababi kaunihim baina azhurikum, ta dalilin akwai matalauta a tsakaninku. Idan kuka yadda kuna zama inda babu matalauta sai ku ya ku, to za ku gamu da wani babban bala'i. Saboda haka yasa a zauna tare da matalauta ya fi a killace ya zamanto mawadata ne kadai babu matalauta. Wannan ya saba matsari na manzon Allah. Bi sababi kaunihim baina azhurikum, saboda akwai matalauta a tsakaninku. Au bi sababi ri'ayatikum zimamahum, saboda kuna taimaka musu. Misali, kana ɗaukan wani sashi na dukiyarka kana tallafa wa matalakawa, dalilin haka yake sa ka zauna lafiya, in ji manzon Allah. Bi barakati du'aihim, domin duk sa'ilin da ka ɗauki wani abu ka ba matalaka, zai maka addu'a. Allah ya kawar da bala'i, Allah shi albarka ma dukiya, Allah ya sa a gama lafiya. Waɗannan kalmomin suna da kima a wajen Allah.
Al-Imam al-Munawi ya ce wa ba'ifu idza ra'a ajzahu wa adama quwwatihi. Abin da yasa annabi ya ce addu'ar matalauta ta dalilin ta muke samun nasara. Al-Imam al-Munawi ya ce ai talaka ya san yana da rauni, ba shi da ƙarfi, tabarra'a anil hauli wal quwwati, saboda haka ya san ƙarfinsa ba zai bashi ba, dabararsa ba za ta bashi ba, gashi yana da buƙata. Kai ne kana da buƙata da ta kai miliyan 1, sannan baka da hanyar samun 10,000, hanya ta 10,000 babu. To ta ina za ka samu? Kai ka sani tunda ka yarda da Allah, to Allah ya fi komi. Saboda haka talaka ya sani dabararsa ba ta bashi, ƙarfinsa ba ya bashi, illa bi ikhlasi wasta'ana billah. Al-imam al-Munawi ya ce to sai ya koma neman taimakon Allah. Fa kanat lahul galaba, cikin ikon Allah wannan addu'ar da yake yi da ya nemi taimakon Allah, wallahi sai kaga ya ci nasara. Al-imam al-Munawi sai ya kawo ayar Alqur'ani, kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Sau nawa ne ake samu mutane marasa yawa su yi nasara akan mutane masu yawa, amma wanda yana kasancewa ne da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bi khilafil qawi, sai ya ce ka kwatanta da mai ƙarfi. Misali, kana da dukiya, sai wata damuwa ta zo maka, fa innahu yadhunnu annahu yaglibu ar-rijala bi quwwatihi. Ko aka samu wani abokin gaba ya bayyana gare ka, zai yi faɗa da kai. To tunaninka ba Allah ne farko ba, tunaninka tunda yanzu ina da miliyan 100, barin tura a sayo min makamai na wannan, zan yi maganinsa. Kaga tunaninka kuɗinka ne farko. Saboda haka kana tunanin da kuɗinka zaka ci ƙarfi akan wannan maƙiyi, fa tu'jibuhu nafsuhu galiban. Saboda haka matakin farko, idan fargaba ya zo maka, zaka riƙa ji da kai, ji da kai, saboda ka dafa wani abu, kana da ƙarfi. Wannan tunanin naka, al-Imam Munawi ya ce wa zalika sababun li khizlan, wa zalika sababun lil khizlan. Wannan sababi ne watan ya tabi, domin da zaran kayi tunanin na fi ƙarfin kaza, to babu shakka mutum ya faɗi. Babu wanda ya isa ya fi ƙarfin komai sai Allah. Saboda haka sai shi talaka da yake bayi ma da ƙarfin, ya mayar ma Allah al'amarinsa, kuma sai Allah ya bashi nasara. Wanda Alƙur'ani ya bayyana mana misalai kamar wannan ayar da ya kawo mana, Suratul Baqara, kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kaseera bi iznillah. In ka dubi tafsirin ayar, kai ka gane mutane ne kaɗan, ba su da makamai masu yawa, kuma suka ci nasara, wanda cikinsu akwai Annabi Dawud alaihi salam. Suka yi nasara akan kafirai waɗanda sun shahara a duniya. Saboda haka yasa in mutum ya mai da al'amarinsa ga Allah, to sai ya samu nasara a cikin sauƙi. Idan mutum ya ji da kai, to sai Allah ya kunyata shi. Sai ya ce ka duba hatta zamanin manzon Allah, lokacin da aka tafi yaƙin Hunain, mai ya faru da sahabban Annabi? Suke cewa kai, yanzu muna da yawa, yanzu muna da yawa. Saboda yaƙin Hunain shine yaƙin da Annabi yayi na ƙarshe da Larabawa. Yaƙin farko shine yaƙin Badar, na ƙarshe yaƙin Hunain. To lokacin da aka tafi yaƙin Hunain, sahabbai suna da yawa, sai ana cewa kai, yanzu kan mun yi yawa, wa ya isa ya fi ƙarfin mu? Sai ga tsirarun Larabawa sun koro sahabban manzon Allah a guje. Wannan shi yake gwada maka cika baki yana sa mutum ya tabi, cika baki yana sa mutum ya hasara a rayuwarsa. Ka mai da al'amarinka ga Allah gaba ɗaya. To haka nan Ibn al-Hajj mai littafin Al-Madkhal, in ka dubi littafinsa Al-Madkhal a mujallar na 3 shafi na 10, shi ma ya kawo hadisin nan, yana cewa yuridu bi du'afa alladhina lam yakul lahum zuhurun fi dunya wa hum talibuna laha. Masu rauni waɗanda ba su samu duniya ba, wa hum zahiduna fi dunyahum ragibuna fi akhirati, babu abin da ke gaban su sai neman lahira. Waɗannan masu raunin, ta'iuna lillahi ta'ala, masu biyayya ga Allah maɗaukaki. Saboda haka idan aka ce za a tafi yaƙi, ba sa tunanin ina makami, kamar yaƙin Badar da aka tafi. An tafi yaƙin Badar, wani ba shi da komai, haka ne ya tafi yaƙin. Saboda haka suna ƙoƙarin taimakon addinin Allah. Fahum mansurun, Don haka Allah yana ba su nasara, kamar yadda ya faɗa a suratu Muhammad, in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Haka ne ya faɗa a suratul Baqara aya ta 249, wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Kaga bin nasr wal ma'una, Allah zai ba su nasara, Allah zai ba su taimako. Yani ma'as sabirin al mushtahiyat anil mushtahayat min al muharramat. Talaka ya kame yayi haƙuri game da cin haram. Wasabirina ala ta'at, talaka ne ya daure ya biyayya ga Allah, to Allah yana tare da shi. Wato wannan ya dace da ayar Alqur'ani kamar yadda manzon Allah ya faɗa ta hadisinsa sallallahu alaihi wasallam. To sannan abu na uku, wannan hadisin da muka karanta yana tabbatar mana matsayin ikhlasi. Ikhlasi yana shiga kowane nau'in ibada. Kar ka ɗauka ikhlasi ya tsaya ga sallah kawai. Yanzu wannan hadisin da muka karanta, annabi yana tabbatar mana ikhlasi ya shafi rayuwa gaba ɗayanta. Innama yansurullahu hadhihi al-ummata bi da'ifiha wa bi da'watihim wa salatihim wa ikhlasihim. Kaga ikhlasi ya shiga komi. Don haka Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari a mujallal na 6 shafin 88 ya ce tawilul hadis, fassaran wannan hadisin a nan abin da annabi yake nufi. Ibnu Hajar, in ka dubi Fathul Bari sharhin wannan hadisi da muke karantawa, Ibnu Hajar ya ce inna du'afa'a ashaddu ikhlasan fi du'a'i. Manzon Allah ya tabbatar da masu rauni, talakawa, sun fi ikhlasi ta wajen addu'a. Kaga nan ma wata falala ce gare su. Wa aksaru khushu'an fil ibada, talakawa sun fi tawali'u ta wajen ibada, sun fi tawali'u ta wajen ibada. Ba mamaki kai da ka tsaya za ka yi sallah, na akwai wanda idan zai yi sallah yana da shago, ba zai yi rufe shagon ba, saboda haka yana gefe, idansa ɗaya yana kallon kayan, idansa ɗaya yana kallon inda zai yi sujuda. Idan wani ya zo sayan kaya sai ya nuna mar da hannu, saboda haka in ya ɗauka ya ba da kuɗin, shi kuma sai ya ɗebo canjin ya ƙirga ya miƙa mar, duk dai ana sallah. To kaga wannan sallah ai ina gaba za a karɓe ta ba. Aksaru khushu'an fil ibada, talaka yafi yawaita khushu'i ga ibada, inji Ibn Hajar, saboda wannan hadisin. Li khala'i qulubihim an ta'alluq bi zukhrufid dunya, ya ce saboda zuciyar talaka din ta riga ta karkare, babu wani abu na duniya a cikinta, babu wani abu na duniya a cikinta. Amma kai saboda kana da dukiya, in ka tsaya sallan kana tunanin gida ne, mota ne, gona ce. Dukiyar da ka samu sai ya zama ta yi maka tasiri, sai ka yi da gaske, don ba kowa yi ba. Akwai bayin Allah waɗanda Allah ya ba su nasara, ya ba su taimako, sun fi ƙarfin zukatansu. Allah ka samu a cikinsu. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyya a Majmu'u Fatawa, mujallal na 10 shafin 172, yana cewa ita shi ikhlasi kar ka ɗauka ya tsaya ga sallah kadai. Ya ce al'ibadatu wa ta'atu wal istiqama wa luzumu siratal mustaqim wa nahwu zalika. Duk wani abin da ya zama akwai umarnin Allah a kai, ibada ce, biyayya ga Allah ne, ƙoƙarin tabbata akan tafarkin Allah, ƙoƙarin bin sunnar Manzon Allah, wa nahwu zalika min al-asma, maqsuduha wahidun wa laha aslan. Duk wata ibada da zaka yi a duniya tana da asali guda biyu wanda Alqur'ani ya tabbatar mana. Asali na farko, Allah yu'bad illa Allah, wanda shine a samu ikhlasi. Asali na farko a samu ikhlasi. Sallah ce, addu'a ne, zikiri ne, duk abin da zaka yi a samu ikhlasi, ka yi shi domin Allah. Ikhlasi shine tsarkin zuciya, baka da wata manufa ta biyu, manufarka guda, ya za a yi ka samu yardan Allah da wannan aiki. Babu manufa ta biyu, domin in sun zama biyu Allah sai ya bar maka ɗayan, sai ya barka da ɗaya manufar, saboda shi Allah mawadaci ne. Don haka dole ne duk abin da za ka yi inda don Allah ne, to ka tabbata wannan abin akwai tsarkin zuciya a tare da kai. Na biyunsu, an yi Ubada bima amara wa shara'a. Duk abin da za a yi ya zamanto ba kai ka tsara ba, ba wani ya tsara ba, ka yi ƙoƙarin neman tsarin manzon Allah.
Kaga kenan idan za ka yi aiki, ka yi shi akan sunnar Manzon Allah. A zuciyarka fa a samu tsarki, ba ka yin sa da wani abu face manufar dacewa da rahamar Allah. Wanda shi yasa a cikin hikimar Allah sai ya kawo a ƙarshen Suratul Kahfi: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha. Al'amalu salihu shine wanda ya dace da sunnar Manzon Allah. Kaga in dai kana fatar ka samu ladan aikinka, kana fatar ka ci riba a ranar kiyama, da farko in ji Allah, aikinka ya zama mai kyau. Aiki mai kyau ku shine wanda ya dace da karantarwar annabi. Sai Allah maɗaukaki ya ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kar ka yadda kai shirka da wani ta wajen bautar Allah subhanahu wataala. Don haka sai Ibnu Taymiyya ya ce fa huwa ikhlasu ad-dini lillahi wahdahu, a tsarkake addini domin Allah shi kadai. Wannan yasa Sayyiduna Umar yake da wata addu'a, Ibnu Taymiyya ya kawo ta, addu'ar da take taimakawa ka samu ikhlasi. Babu shakka ba addu'a kamar ta Sayyidina Umar ta wannan gefe daga cikin addu'o'in sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Umar yana cewa Allahumma ij'al amali kullahu salihan waj'alhu liwajhika khalisa wala taj'al li ahadin fihi shay'a. Wannan ita ce addu'ar Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana cewa ya Allah, ka sa aiki na gaba ɗaya ya kasance mai kyau. Ij'al amali kullahu salihan waj'alhu liwajhika khalisan. Kuma ka saka aiki na gaba ɗaya na yi shi ne domin dacewa da fuskarka. Sai ya ce wala taj'al li ahadin fihi shay'a. Allah, kar ka sa wani ya samu rabo cikin aiki na ko menene. Wato kar a samu tarayya, kar a samu shirka a zuciyarka ta wata ibada da kake yin ta domin Allah. Wannan shine bayani na biyu, na uku. Bayani na huɗu, annabi ya karantar da mu hikimar arziki a cikin wannan hadisin. Idan mun dubi hadisin nan da kyau, ko da dai bai fito a nan a fili ba, nan ya taho a dunkule, riwaya ta al-Imam nasai, amma babu shakka ya zo ta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, wanda manzon Allah yake cewa ana ba ku arziki ne, ana ba ku nasara ne ta dalilin addu'ar masu rauni. Ashe akwai hikima game da arziki da ake bayarwa. Akwai hikima. Idan kaga ka samu arziki, kar ka ɗauka Allah ya baka ne kawai. Allah Maɗaukaki ya baka ne saboda me? Saboda masu rauni. Saboda masu rauni. Manzon Allah yana cewa, akwai hadisin Abdullah bin Umar wanda annabi yake cewa inna lillahi ibadan ikhtassahum min ni'ami limanafi'il ibadi. Allah yana da wasu bayi da Allah ya ɗauki arziki ya ba su, ya ba su arzikin ne don bayinsa su amfana. Wato Allah yana hikima, maimakon a gari Allah ya ba ma kowa arziki, a'a, idan aka yi haka tsarin duniya zai lalace. Sai Allah ya zaɓi wasu a garin sai ya ba su arziki. Ba wai nasu ba ne, arzikin ajiya ne, na waye? Na mutanen garin ne. Haka manzon Allah ya faɗa. Yuqirruhum fiha ma bazaluha. Manzon Allah ya ce idan suna bayar da dukiyan, to sai kaga dukiyan na ta ƙaruwa idan suna bayarwa. Saboda haka wancan unguwa tana buƙatar masallaci, an je an gina. A wannan malami yana buƙatar a gina mai makaranta. A wannan unguwa tana buƙatar a tona mata rijiya. Sai suna ta hidima ma wannan garin da dukiyar. Manzon Allah ya ce to sai kaga tana ta ƙaruwa. Manzon Allah ya ce yuqirruha ma bazaluha, yuqirruhum fiha ma bazaluha. Allah yana tabbatar musu da wannan dukiya idan suna bayarwa. Sai annabi ya ce fa'iza mana'uha, idan sun ƙi bayarwan fa, naza'aha minhum, sai Allah ya karɓa dukiyan daga wajensu, fa hawwalaha ila ghairihim, sai ya maida wannan dukiya ga wasu. Sau nawa ne zaka samu a gari da can mutum yana da arziki, daga baya talauci? Wanda ake ganin talaka ne sai kaga Allah ya ɗaga shi ya bashi dukiya. To wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala. Kuma hadisin nan ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 692. In ka dubi Suratul Rum aya ta 38, wannan aya tana mana misali da wannan, saboda Allah madaukake ce fa'ati zal qurba haqqahu, ku ba wa makusanci hakkinsa.
Sai Allah ya ce mai wal miskin, da talaka. Ashe kaga shi ma abin da zaka ba talakan hakkinsa ne, in ji Allah, don adabi ne. Fa'ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil. Sai Allah ya ce zalika khairun, wannan shehu muku alkhairi. Amma ba kowa zai yarda ba, ba kowa zai yarda ba. Shi yasa sai Allah maɗaukaki ya ce lillazina yuriduna wajha Allah, sai waɗanda suke fatar dacewa da fuskar Allah. Sai Allah maɗaukaki ya ce wa ulaika humul muflihun, waɗannan suke tsira. Me ake nufi da tsira? Tun daga duniya dukiyarka za ta tsira. Idan ka ƙi wannan, tun daga duniya dukiyar za ta halaka. Ashe kaga kenan akwai hakki akan dukiyarka, baya ga cewar na zakka da Allah madaukake shar'anta. In ka dubi littafin al-Muhalla bil Asar, mujallal na 4, shafi na 282, Ibn Hazmi ya tabbatar da wannan, yana cewa fa aujaba Allahu azza wa jalla haqqan, Allah ya wajabta wani hakki lidhil qurba, ga makusantanka. In kana da hali, to kar a samu ƙaninka, wanka, makusantanka, ‘ya'yanka da iyayenka a samu sun shiga hali na kakanika, bai dace ba. Shi sa Allah madaukake ce hakki, saboda inda duk suka shiga wani yanayi na kunci, to babu shakka baka kula da su ba. Kuma Allah madaukake ce wal masakin, wanda wabn sabil, da matafiyi. Wa aujaba Rasulullah al-atiyata lil aqarib, wanda shi ma manzon Allah ya wajabta taimakawa da dukiya ga makusanta. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi da yake cewa Allah yana ba ku taimako ne ta dalilin matalautanku, ta dalilin masu rauni. Ashe kaga kenan Allah yana baka arziki saboda hidimar bayinsa. Idan ka ƙi, to babu shakka dukiyar nan ba za ta yi albarka ba. Ko dai mutum ya kasance ya yi asararta a duniya, ko kuwa ya yi asaran wato sakamako a ranar tashin kiyama. Sai bayani na biyar, menene Annabi yake mana ishara da shi? Ka dubi labarin da kyau, ka dubi labarin nan da kyau. Sa'ad bin Abi Waqqas an tafi yaƙi, yana da hali, yana da ƙwarewa, yana da bajinta. Aka gama yaƙi, ya zo yake cewa manzon Allah, to kamar shi a ce rabo da zai samu a gani ba daidai ne da matalauta waɗanda ba su da wannan ƙwarewa. Sai manzon Allah ya ce masa ga amsa. Me yake karantar da mu? Yana karantar da mu tarko ihtiqaril muslim, karkare na musulmi. Kada kare na musulmi saboda ba shi da wadata. Shine abin da manzon Allah yake nuna ma Sa'ad bin Abi Waqqas, kada kare na musulmi. Akwai wani abin da yake yi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ta dalilin wannan abin ya ƙyale ka kai kanka ta dalilin addu'ar wannan talaka din. In ka dubi bayanin Al-Muhallab bin Abi Sufra, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sharhin Sahihul Bukhari, yana cewa na shekararsa 1009 rabonsa da duniya, yana sharhi game da wannan hadisin. Al-Muhallab ibn Abi Sufra ya ce arada an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bidhalika tarki ihtiqaril muslim fi kulli hali. Ji wannan malami ya ce abin da Annabi yake nufi da ya gaya masa Sa'ad bin Abi Waqqas wannan magana, manzon Allah yana masa ishara, kar ka yadda ka rena musulmi a kowane hali. In dai mutum musulmi ne, kar ka rena shi. Akwai wata daraja da yake da ita a wajen Allah. Ba mamaki akwai kusancin da ya samu ga Allah wanda kai baka samu ba. Haka nan akwai Ibnul Jauzi wanda shi ma ya yi hidima ga Sahih Bukhari, wanda ya yi littafin Kashful Mushkil min ahadisi sahihain. Wani littafi ne muhimmi wanda yake warware mushkiloli da ake samu ta hadisai waɗanda suka zo a Sahih Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Babu shakka Ibn al-Jauzi yana daga cikin waɗanda suka yi hidima ga sunnar Manzon Allah. In ka dubi littafinsa Kashful Mushkil, wanda yana mujallar na farko shafin 165, inna ma arada an-nabiyyu kasra sauratihi fi itiqadihi fadlahu ala ghairihi.
Abinda annabi yake so shine ya nuna masa Sa'ad bin Abi Waqqas wannan tunani nashi da yake ganin yana da wata daraja, annabi yana so ya karya wannan tunanin. Me annabi yake so Sa'ad ya zama? Liyasta'mila tawadu'a. Sa'ad yayi amfani da tawali'u, shine rashin girman kai, wa zulli, ya kaskantar da kansa, ya ɗauka bayin Allah talakawan nan suna da wata kima a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa'alamahu anna du'afa fi maqami inkisarin wa dhulli wa huwa al-muradu min al-'abd. Shine sai manzon Allah ya nuna masa, ya ce ai talakawan da kake gani ba su wahala ba a yaƙi, to ai suna da wani muƙami babba. Wannan muƙami shine tawali'u, ba sa girman kai. Kuma wannan babban martaba ce da ya kamata a ce dan adam ya same ta. Wa huwa al-muktaba lirrahmati wal in'am. In kaga ka samu rahama, to wallahi baka da girman kai. Duk mutumin da ke girman kai, wanda yake ji da kansa, yana haramta ma kansa rahamar Allah da ni'ima mai yawan gaske, wanda shi bai ma sani ba. Ka sabar ma kanka kai ba kowa ba ne, kuma ka sabar ma kanka tunanin duk musulmin da ka haɗu da shi akwai wata kimar da yake da ita, babu wanda ya sani sai Allah. Saboda Allah shi ya halicci bayinsa, kuma shi ya san makomar bayi, shi ya san zukatansu. To wannan ya samu hadisai daban-daban na Annabi Muhammad, wanda manzon Allah ya ma sahabbai ishara da cewar talakawa suna da wata kima ta musamman. Misali, hadisi na farko akwai hadisin Sahal bin Sa'adin, Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi. Akwai hadisin Sahal bin Hunayf, Sahal bin Hunayf ba Sahal bin Sa'adin ba, yake cewa kana Rasulullah ya'ti du'afa al-muslimin wa yazuru. Manzon Allah a garin Madina musamman zai tashi ya tafi gidan mai rauni, gidan talaka, ya kai mai ziyara. Wanda shi yake nuna maka annabi ya san kimarsu. Wa ya'udu mardahum, idan talaka ba shi da lafiya, manzon Allah zai tashi musamman ya je ya gaida shi. Wa yashhadu janaizahum, idan talaka ya rasu, manzon Allah zai halarci sallar jana'izarsa. Hadisin ya inganta, yana Silsilatu Da'ifa, hadisi 2112. Wannan misali na farko kenan. Misali na biyu, hadisin Abdullah bin Abi Aufa, kana Rasulullah la ya'nafu, manzon Allah bai kyama, wala yastakbiru, kuma baya girman kai, an yamshi ma'al armala wal miskin. Idan annabi yana zaune, talaka ya zo, ko wata mace wanda mijinta ya rasu, ko dai mata da bata da aure ta zo ga annabi saboda tana da damuwa, manzon Allah bai damu da ya keɓe da wannan talakan ya saurare shi, fa yaqdi lahu hajatahu, ya biya mar bukatarsa ba. Wato inda annabi yake sauraron mawadata, haka nan manzon Allah yake sauraron matalauta. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 1414. Misali na uku, hadisin Abu Zar al-Ghifari. Abu Zar al-Ghifari ya ce amarani khalili bi sab'in, masoyi na manzon Allah ya min wasiya da abubuwa guda bakwai. Annabi yayi wasiya ga Abu Zar al-Ghifari. Na ɗaya ya ce amarani bi hubbil masakin, manzon Allah ya min umarni in so talakawa. Kaga wasiyar farko. Na biyu, waddunuwu minhu, in yi ƙoƙarin kusantar talakawa. Na uku, wa amarani an anzura ila man huwa duni, annabi ya min umarni in rinka duba na ƙasa da ni, kada in ringa duba na sama da ni. Wala anzur ila man huwa fawqi. Wa amarani, kuma annabi ya min umarni an asila rahima, in sada zumunci, wa in adbara, idan zumuncin ya nemi lalacewa. Idbarur rahim, idan aka ce zumunci ya juya baya, an samu matsala. Da kaga cewar kana da wani dan uwa wanda ya fara juya baya gare ka, to kayi ƙoƙarin sadar da wannan zumuncin. Manzon Allah ya masa umarni, wa amarani Allah as'ala ahadan shay'an. Abu Zar al-Ghifari ya ce manzon Allah ya min umarni har in mutu kada in roki dan adam komi, kada in roki mutum komai har in ba duniya. Yace wa amarani an aqula bil haqq, manzon Allah ya min umarni in faɗi gaskiya, wa in kana murran, koda yana da ɗaci.
Wa amarani Allah akhafa fillahi lawmata la'im. Manzon Allah ya min umarni kada in ji tsoron zargin mai zargi saboda addinin Allah. Yace wa amarani an aksira min qawli la hawla wala quwwata illa billah. Manzon Allah ya min umarni in yawaita zikirin la hawla wala quwwata illa billah. Wannan hadisin yana cikin dalilai da suke nuna la haula wala quwwa tana cikin al-azkarul mutlaqa. Wannan kalma la haula wala quwwata illa billah ba shi da ka'ida, ba shi da adadi, ba shi da lokaci. Saboda haka kana iya yin sa sau miliyan, kana iya yin sa da'iman a rayuwarka, da safe, da rana, da yamma, da daddare. Manzon Allah ya yi umarni ga Abu Zarri ya yawaita zikirin la haula wala quwwata illa billah. Sai manzon Allah ya ce masa fa innahunna min kanzin tahta al-arsh. Saboda waɗannan kalmomi an ciro su ne daga wata taska da take ƙarƙashin al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin yana al-Musnad, kuma shi ma hadisin yana da kyau, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2166. Kaga a nan wanda shi yake nuna kimar talakawa, musamman annabi yayi wasiya ga Abu Zar Gifari, wasiyan abubuwa guda bakwai, amma daga cikin abubuwa guda bakwai ɗin nan guda uku gaba ɗaya akan talakawa ne wasiyar da manzon Allah ya masa. Allah ka samu iya riƙewa. Sai abu na huɗu, hadisi na huɗu shine hadisin Abu Huraira, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yadkhulu fuqara'ul muslimin aljannata, talakawan musulmai za su shiga gidan aljanna qabla agniyaihim, kafin mawadata, bi nisfi yawmin, da rabin yini. Sai manzon Allah ya ce kuma rabin yini ɗin nan wa huwa 500 amin, shekara 500 ne. Nan hadisin yana Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 876. Sai Ibn Taymiyya yake sharhi game da wannan hadisi, yana Majmu'u Fatawa, mujallal na 11, shafin 119. Ibn Taymiyya ya ce fa hadha fihi tabdilul fuqara fuqara'ul mu'minin. Wannan hadisin a fili ya tabbatar maka an fifita talakawan muminai akan mawadata, bi annahum yadkhuluna aljannata qabla al-aghniya'il mu'minin, su za su fara shiga aljanna kafin mawadata muminai. Sai ce wakilahuma haqqun, kuma gaskiya ne. Sai ce gaskiya ne, babu shakka matalauta su za su fara shiga aljanna kafin mawadata. Sai ya ba da misali ya ce fa innal faqira, ai shi talaka, laisa ma'ahu malun kasirun, ba shi da dukiya mai yawa, yuhasabu ala qabdihi wa sarfihi. Saboda haka idan an zo filin hisabi, ka san ba za ka wuce filin hisabi ba sai an tambaye ka ta ina ka samu kuɗi. Wannan guda kenan. Ta ina ka batar da kuɗin, kaga biyu kenan. To ka tsaya ana tambayan ka, wancan talaka ya zo, ta ina ka sa? Ce ni dama ban samu ba, ta wuce ka ba mu. Fala yu'akhkharu an dukhulil janna. Shine Ibnu Taymiyya ya ce to kaga wannan ba za a jinkirta shi a hana shi shiga aljanna ba li ajlil hisabi, saboda kawai ana hisabi. Misali da ya taho shi dama ba shi da kuɗin bare a tambaye shi, to amma sai aka ce jira sai mun gama waɗannan tambayoyi kafin duk ku shiga aljanna. Ai kaga kamar an kware shi. Shine Ibn Taymiyya ya ce babu wanda zai jinkirta tunda dama baka da kuɗin, wuce. Wa huwa ahwaju ila sur'ati sawabi, ya fi buƙatan a gaggauta mar hisabi, lima fatahu fi dunya min at-tayyibati. Ai saboda a duniya bai samu daɗin dukiyar ba, bai samu dukiyar ba bare ma ya more ta. Kaga ko zai shiga aljanna ya mori daɗin aljanna wa tsawon lokacin da ya rasa na daɗin duniya. Saboda haka yasa shi Allah mai adalci, duk abin da Allah ya yi kar ka ɗauka akwai zalunci, babu zalunci. Ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban, in ya baka daɗi a duniya wanda bai samu wannan ba akwai madadinsa a ranar tashin kiyama. Fa in kana muhsinan fi ginahu gaira musi'in, to amma idan aka samu mai dukiyar da an tsaya masa tambayoyi, sai dai kuma dukiyarsa gaba ɗaya ya sarrafa ta ne ta wajen addinin Allah, Don ko da ka yi hidimar addini sai amma tambaya, ka samu dukiya ta kaza, amma ai na gina masallaci, na yi makaranta, na yi kaza. To ya ɗauki shekara 500 ana amsa tambaya. Shi ne Ibn Taymiyya ya ce to ranar da ya shigo aljanna kuwa, shi wannan talakan sai ya ɗaga ido kafin ya ga masaukinsa. Wa huwa fawqahu, rufi'at darajatuhu alaihi ba'da ad-dukhul. Saboda haka tun da yayi hidima da dukiyarsa, in ya shigo aljannan, wancan talakan da ya riga shi shigowa, aljannarsa tana ƙasa da nashi, sai ya ɗaga ido kafin ya ga nashi. Saboda me? Saboda yayi hidima da dukiyarsa. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Duk mutumin da Allah ya bashi dukiya, ya sarrafa dukiyar ta hanyar alkhairi, to wannan mutumin duniya da lahira za su yi mai daɗi. Wa in kana mislahu wa tahqiqahu, saboda haka idan ya kasance shi wannan mawadacin da ya tsaya ana mar tambaya, gaba ɗaya ladarsa ta zama daidai da na talaka, kaga kenan za su zama martaba guda ne. Amma idan ladarsa ta fi, wato ya yi hidima da dukiyarsa, to babu shakka matsayinsa ya fi na wannan talakan a gidan aljanna. Sannan akwai hadisin Mahmud bin Labid wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wannan shine hadisi na biyar. Manzon Allah ya ce isnatani yakrahuhuma Ibnu Adam, akwai abubuwa guda biyu waɗanda ɗan adam baya son su. Yakrahul mauta, ɗan adam bai son mutuwa. Wal mautu khairul lil mu'min min al fitna. Manzon Allah ya ce ita mutuwa tafi alkhairi ga mumini akan fitina. Allah ka tsare mu daga gare ta. Wa yakrahu qillatal mal, manzon Allah ya ce dan adam yana kyamar dukiya mara yawa. To sai manzon Allah ya ce wa qillatul mali aqallu lil hisabi. Shi ita kuwa dukiya idan kaɗan aka baka, to hisabin kama kaɗan ne. Kaga ya nuna rashin wato bama talaka wata wadata, ba wai Allah baya son shi ba ne. Akwai zaɓi na Allah Tabaraka wa ta'ala ga bawa. Shine Annabi ya ba mu misali, dan adam baya son, yana son a ce an bashi dukiya mai yawa ba kaɗan ba. Shine manzon Allah ya ce to idan an baka dukiya mai yawa, hisabin ka ma fa yana da yawa. Wato kenan a baka dukiyar kaɗan, ita ma rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To mun faɗi abubuwa guda biyar da sauran biyu, kuma lokaci yayi. Amma a ƙarshe abin da za mu faɗa shine ba asali talauci ba ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayanin falalar masu rauni. La tafdil al-faqri, ba wai Annabi yana fifita talauci akan wadata ba ne. La, ai akwai kafirai ma matalauta. Idan aka dace da mumini talaka mai riko da sunnar Manzon Allah, to shine wanda Annabi Muhammad yake magana a kansa. Wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi sharhi akai sosai, yana littafin Uddatu Sabirin, shafin 255, wanda taƙaice a hudubar manzon Allah na ban kwana, manzon Allah yake tabbatar mana da wata ka'ida da ta zo a cikin Alqur'ani: inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja a wajen Allah shine wanda ya fi ku kiyaye Allah. Saboda haka idan mai hali ya fi kiyaye Allah, to ya fi kowa. Idan talaka ya fi kiyaye Allah, to ya fi kowa. Allah ka sa mu iya kiyaye ka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
الله أكبر،